Did you know the history of Golden Age in Islam? Every time you are solving for X and Y in math class, you are using a method invented by Muslim scholar. He was the father of mathematics. Later now they change it to father of Islamic mathematics. He get a paragraph. Every equation solved in every school in the world used his method. But his name was scrubbed from your textbooks. Who was he? Abu Abdullah Muhammad ibn Musa Al-Khwarizmi. The word algorithm derived from his name Al-Khwarizmi, while the word algebra from his book title Al-Jabr. They were said he learned calculation from India, which is not true. He got all his knowledge by deep reflection from the Holy Quran and Hadith. Verses like Quran 4:11 that gives formula of inheritance share, 2/3, 1/2, 1/6. This is not just verse. It's a formula that can solve or share trillions of value. And we got many, many calculation verses like this in our Quran. Wow. Al-Khwarizmi is among the pioneers of Golden Age in Islam, 800 CE. At then, Europe are complete in total dark age of knowledge. So, stop calling it Western education. Follow for more.
Da sunan Ubangijin Musulunci, mahaliccin sammai bakwai da kuma ƙasai bakwai. Sannan Ubangijin da ya halicci uwa da ɗa, ya halicci mace da namiji. Sannan Ubangijin da ya yi wuta da aljanna, Ubangijin da ya halicci azzalumai kuma ya halicci adilai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalan gidansa tsarkaka, waɗanda idan ka bi tafarkinsu ka tsira, idan kuma ka kauce ka halaka duniya da lahira. Ya ku ‘yan uwana, ina mai yi muku wasiya da riko da wannan tafarki na iyalan gidan manzon Allah, wanda shine tsiranmu duniyarmu da lahiranmu. Tabbas hanyar akwai zafi, akwai wahala, akwai kisa, akwai ɗauri da sauransu. Amma kuma idan muka lura da abin da ya faru da manzo da iyalan gidansa, sai mu ga mu dan an yi mana wannan ba komai ba ne. Ita duniya dama kurkuku ce ga mumini, amma kuma aljanna ce ga mumini, aljanna ce ga fasikai. Don haka ina mai kiran ku da ku ƙara dagewa, ku ƙara jajircewa. Ina kira ga iyayena, ina muku godiya a gare ku da irin gudumawan da kuka bani, wanda da tsayuwanku ne har na kai wannan matakin da nake a kai a yanzu. Domin an zubar da jinina a tafarkin Allah ba. Tabbas za ku yi missing ɗina kuma ni ma zan yi missing ɗinku. Amma za mu dawo, kuma na yi imani da za ku zo ku taras da ni a inda nake idan Allah ya so kuma ya amince ya yarda. Sannan ga abokaina waɗanda ake tafiya wannan harka tare da su, ake yin aiki a faɗi a kwana a tashi tare da su. Ina mai muku wasilci da ku ƙara ƙaimi, ku ƙara jajircewa. Allah ta'ala ya tabbatar da mu, ya ba mu nasara a ƙarshe. Duk tsanani, duk wuya, duk halin da ake ciki, duk gumurzu, ina mai muku wasilci da kar da ku juya wa abu baya. Ku dage, ku jajirce har sai kun yi nasara, kuma nasara tana tare da mu insha Allah. Da sauran 'yan uwa da abokai waɗanda ba sa wannan harka, ina mai yi muku wasiya da ku zamanto masu tunani da aiki da hankali. Ku bi abin da Allah ya da manzonsa suka bar mana, ku kauce ma bin son ra'ayinku, kada ku ji tsoron mutuwa, domin ko ka ji tsoronta ko kar ka ji tsoronta, ƙarshen ka mutuwa ce. Don haka kar tsoron mutuwa ya hana ka bin gaskiya. Wannan shine wasiyata gare ku, kuma ina fatan za ku ɗauke ta. Sannan ga ku kuma azzalumai, ku sani ba ku da abin da za ku yi wanda za ku tsorata mu mu bar El-Zakzaky. Kuma idan kuka kashe mu, ƙannenmu za su taso. Idan kun kashe su, su ma na ƙasa za su taso. Ba za mu taɓa barin Zakzaky ba, ko mutuwa ba za ta raba mu da shi ba. Muna fatan har a lahira mu yi rayuwa tare da Zakzaky. A ƙarshe, ina jinjina ga Kwamanda Said Ahmad, ina jinjina ga 'yan Jaishi Said Ahmad gabaki ɗayansu, waɗanda suka tsaya tsayin daka domin ganin sun ƙwato 'yancin jagoransu. Allah ta'ala ya tabbatar da digadigai, ya tsarkake zukata, ya ba mu ikon yin abin da ya dace a lokacin da ya dace.